Ainihin ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa wa ingantacciyar tashar ku mai farin jini DZ Hausa TV. DZ Hausa TV tana sanya muku abubuwan nishaɗi kama daga tattaunawa da jarumai, sanya muku waƙoƙin Hausa da fina-finai da kuma series-series wato masu dogon zango da comedians wanda aka daɗe ana jira sababbin fitowa. DZ Hausa TV, DZ Hausa TV, DZ Hausa TV akwai ingantattun jarumai da kuma fina-finai masu dogon zango a ciki da abubuwa gabaki ɗaya na nishaɗantarwa da littattafan Hausa. Akwai sabon shirin na nishaɗin zuciya da za a dinga karanta muku littattafai. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Mun gode.
Buri zaune take a bayan mota ta haɗa kai da gwiwa. Shi kuwa direba ban da sheƙa gudu babu abin da yake yi ɗan gudun ba, saboda ba ta cikin hayyacinta. Duk da cewa ita ta buƙaci a yi mata abin da aka yi mata, amma idanunta sun kasa kafewa saboda tsabar kuka. Wayar ta soma ruri tun da suka dafo hanyar, sai yanzu ta ɗaga kanta ta ɗauki wayar wadda ke kan cinyarta ta kalli wayar. Lobali sunan da ke rawa kenan akan wayar. Ta runtse idonta masu raɗaɗi da zafi, sannan ta sake sabon kuka domin ba ta iya ɗaga wayar ba. Sau uku a jere wayar tana ruri tana katsewa, amma ta kasa ɗagawa. A ƙarshe ma sai ta kashe wayar gaba ɗaya ta kuma jefa ta a cikin jakar hannunta. Sun iso Kaduna misalin ƙarfe 10:30 na safiya. A lokacin kanta yana tsananin ciwo, ji take tamkar zai faɗo ƙasa. Kashingiɗewa ta yi don bacci, sai don ta yi tunanin me zai biyo baya in ta kai gida. Me za ta faɗa wa mahaifanta? Wa zai fahimce ta? Wannan shi ne babban ƙalubalen da ke gabanta. Sai ta samu kanta na jin cewa ina ma su yi ta tafiya suna zaga duniya a haka kar su kai Zaria, amma hakan ba zai taɓa yiwuwa ba domin 11:20 suna cikin garin Zaria. Kai tsaye Atiku direba ya nufi unguwar Tudun Wada domin shi ba baƙon gidan ba ne. Daidai ƙofar gidan ya tsaya, sannan ya waiwayo ya kalli uwar gidan tasa ya ce, "Hajiya, Allah ya kawo mu lafiya." Da ƙyar ta kalli ƙofar gidan nasu, tsaf za ka ƙirga su a cikin jerin masu rufin asiri. Ta kalli direban, "Atiku, fito ka sauke kayan ka shiga da su." Bata jira amsa ba ta nufi cikin gidan, gabanta yana tsananin faɗuwa. Kai tsaye ɗakin Amma ta shiga tare da yin sallama. Amma tana zaune a kan sallaya tun da ta idar da sallar walaha ta kasa tashi daga wurin saboda jikinta da take jin ya yi mata nauyi, ga yanayin baya yi mata daɗi. Mummunan faɗuwa ganin irin shigowar da Maryam ta yi. Da sauri ta miƙe tare da faɗin, "Maryamu, lafiya? Daga ina haka?" Maryam ta isa ta zauna a bakin gado sannan ta soma kuka. Amma ta miƙe da sauri tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, me yake faruwa?" Bata samu amsa ba sai ma duburburcewa da ta yi sakamakon shigowar Atiku da kayan akwatuna. Ya dire guda biyu sannan ya sake komawa ya shigo da wasu. Ya rusuna yana gaida Amma wadda ta yi mutuwar tsaye. Cikin karyayyen murya, "Atiku, me ya faru? Na ga Maryamu ta yi irin zuwan da ba a taɓa yi ba, kuma ta zo tana kuka, ga kaya niki-niki, ban ga ɗanta ba." Atiku ya ce, "Wallahi mama ban san komai ba, Alhaji dai ya umarce ni in kawo ta gida cikin aminci." Amma ta yi sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, "To bari a kawo maka ruwa." Ya ce, "Ki bar shi mama, muna da ruwa a mota, ni zan kama hanya." Amma ta ce, "Da dai da ka jira an gama abinci." Ya ce, "Mama, a ƙoshe nake." Amma ta ce, "To Allah ya tsare hanya." Ta koma cikin ɗaki ta zauna kusa da ‘yar tata. Ta kai hannu ta dafa kafaɗarta, "Ki bar kukan haka Maryamu, ki sanar da ni abin da yake faruwa." Maryamu ta ɗago kanta, suntun fuskarta ta yi tamkar idonta ba za su buɗu ba don kumburi. Ta kai hannu ta ɗauki jakar da ke kusa da ita, ta ciro wata takarda ta miƙa wa maman tata. Amma ta zaro ido ta cikin in'ina da ƙyar baki ta ce, "Mun rabu." Salatin Amma ne ya sa ta tsaya cak. Amma ta zabga tagumi tana maimaita salati, ta jima a haka kafin ta kalli Maryam. "To me ya haɗa ku har haka ta faru?" Maryam ta yi shiru cikin tsananin famala. Maryam ta shiga share zufa cikin in'ina ta ce, "Amma babu abin da ya faru, mun dai rabu ne kawai." Ran Amma ya ɓaci ta ce, "Oho, na fahimta, ke ce kika yi masa laifin da ya sake ki ko?" Ta girgiza kai. "Tabbas laifin da kika yi masa babban laifi ne, sai ki jira zuwan mahaifinki." Amma ta fita a ɗakin cikin ɓacin rai mai tsanani, ta zauna Ƙofar ɗakin kan 'yar ƙaramar kujera, ta ma rasa me za ta yi. Can Amma ta ɗaga labule. "To saki nawa ya yi miki?" Maryam ta yi gasaƙe cikin faɗuwar gaba, ta rasa me za ta ce domin ba ta san ma ko saki nawa ba ne. Amma ta miƙe cikin hanzari, tsoronta kar dai a ce saki uku ne. Gabaki ɗaya ta shiga ɗakin da ƙarfi, ta ɗaga labulen miƙa wa Amma. Yayin da Amma ta soma warwarewa, duk da Amma ta ɗan dattijantaka, amma tana da iliminta na firamare kon boko. Ta iya ɗan karatun Hausa, sai dai Turancin da ba a rasa ba. Ta warware takarda ta soma karantawa a fili. "Ni Ibrahim Mu'azzam Jafar, na saki matata Maryam saki ɗaya tak ba don son raina ba." Amma ta ɗago ta kalli Maryam. "Wannan yana nufin ke ce kika tsananta mishi sai ya sake ki?" Maryam ta sunkuyar da kai, yin ƙarya baya daga cikin tsarinta, ita kanta Amma ta san haka. Yin shirunta ne ya tabbatar ma Amma da hasashenta gaskiya ne. Maryam ita ce ta buƙaci sakin. Cikin tsarin ma Maryam takardar tare da cewa, "Mecece hujjarki na matsa masa ya sake ki?" Maryam ta nutsar da kanta cikin cinyarta, a zuciyarta kuwa ta ƙudundune ko za ta mutu ba za ta ba.
Wato ainihin ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa wa ingantacciyar tashar ku mai farin jini DZ Hausa TV. DZ Hausa TV tana sanya muku abubuwan nishaɗi kama daga tattaunawa da jarumai, sanya muku waƙoƙin Hausa da fina-finai da kuma series-series wato masu dogon zango da comedians wanda aka daɗe ana jira sababbin fitowa. DZ Hausa TV, DZ Hausa TV, DZ Hausa TV akwai ingantattun jarumai da kuma fina-finai masu dogon zango a ciki da abubuwa gabaki ɗaya na nishaɗantarwa da littattafan Hausa. Akwai sabon shirin na nishaɗin zuciya da za a dinga karanta muku littattafai. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Mun gode.